Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Tilka asharatun. To kun ga a ciki wanne dace da magana, ina mahallin shahid? Ilimi. Akwai yaran da ya kamata sun kare bana, an akhara su. Wannan ƙalubale ne, kuma cutarwa ne, kuma rashin kirshi ne, kuma ba daidai ba ne. Da gwamnatin da malan jami'in suna ma 'ya'yan musulmi sabotage, makarkashi kan ilimi. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Wani yaron malam sai ji ya magaji, in yana da hali sai shiga wata jami'a a ƙasar waje. Ina son ƙarisa adadin abin da nake da shi a gaba, kar lokaci ya yi min mudahama. Saboda haka yaje-yajen aiki ƙalubale a harkar neman ilimi. Kuna ji na? Ƙalubale na gaba na nawa kenan? Na nawa kenan? Na nawa kenan? Rashin mai da hankali ga karatun. Baka muzakara. Ad-Doktor Yasir Dausari, daga cikin matasan limaman harami a yanzu. Kusan Dausari yana karatu sai ka ji kamar sautul mala'ika. Yace shugaban karantar da Qur'ani a Madina, Sheikh Ibrahim Al-Akhdar, ya ce da mu, in ji shi a bakinsa, ya ce in kana maganar samun ilimi da haddan Qur'ani, ba wata dabara illa ka dinga kawo muraja'a kawai, ka dinga takrar takrar takrar. Kasalalle wallahi ba zai takrar ba. Maimaitawa, maimaitawa. Fa bit takrar yafhamu ash-shuttar wal himar ala haddin sawa. Saboda ma takarrara taqarrara. Araftum? To wannan muhimmin lamari ne, rashin muzakara. To muzakaran nan kuma da baka yi, wani zai ce to ai ni na dogara da ina da ƙwaƙwalwa mai ƙarfin gane karatu, ba sai na yi muraja'a ba. Wannan kuskure ne. An ce Imam al-Bukhari rahmatullahi alai mutum ne mai yawaita muzakara karatu, baya sakaci. To kaifa? Araftum? Sannan kuma ƙalubale na gaba, miyagun abokanai a fagen neman ilimi. Idan kana son ka sami ilimi nagartacce dan uwa, dole ka hada da abokanai waɗanda suke abokanan tafiya. Yace idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma'a ar-radi 'an al-mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Suwaye abokanan harkarka? Turawa suna karin magana, "Tell me who your friends are and I will tell you who you are." Gaya min suwaye abokananka, na gaya ma kowaye kai. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarini fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Idan ka aboci kasalalle za ka kasalance. Ɗalibai, duk wanda yake mai kasala ne ka rabu da shi, ka kiyaye. Aboki mai zaburar da ke. An yi wani lokaci a Kano nan tamu, makarantar Sheikh Ramadan a cikin birni a Kano, unguwa-unguwa ake bi, majalisin suka yi, sukan haɗu har suka kafa ma kansu ka'ida, Shababul Qur'an al-Murattal. Ba ku san da wannan ba? A nan cikin birni mukan ɗingo mu je a wannan lokacin. To da haka kasala da rashin abokanan muzakara hatsari ne. ‘Yan mata, kuna da makarantu na hadda Ƙur'ani da Islamiyya, ku tsara ma kanku, wance za mu zo gidanku mu yi muzakara karatu rana kaza, mu je gidan ku dinga munawaba tsakaninku. Ya fi a zauna ana tattauna fina-finai da sauransu da ɓata lokaci, kwanaki tafiya suke yi ya jama'a. Araftum? Tayyib. Ƙalubale na nawa kenan? Na nawa kenan? Ƙalubale na bakwai a fagen karatu, rashin samun aikin yi. Kuma na ambaci abu guda 10 yanzu daga ciki aikin yi. Wanda daga tunani na ya karatu, ina da first class, zan ta yawo, ba ni da aikin yi, sai ji ya zama ya sami wato sanyin gwiwa. Eh, saboda akwai lalacewar niyya ne. Kai dama dan aikin ne, da na faɗe shi ai. To amma ya ka iya karatun dan ne muna kiransa ta'alim istismari, investment education. Dan aikin dama ake yi.
Amma mu sakafar mu ta wuce mu tsoce karatu don neman abin nan. Za mu yi mu mallaki kwalayen, amma ba don duniya muke ba. In aiki zo kuma za mu yi. Ya kamata ku saba da wani. Kuna fahimta ta? Kalubale na gaba, ina ba ku ne lambar sar ba ka ba san ɗauki kowanne in yi lacca akan shi kowanne kusan awa ɗaya. Amma nan son faɗe shi ne sardan tare da sharhi sama-sama. Kalubale na gaba, ku gaya min na nawa kenan? Na takwas ko? Kuma in na tambaye ku daga na farko har ƙarshe za ku faɗa? Fa. To, ƙalubale na gaba da ke shafan karatu a yau shine yana da alaƙa da abin da na faɗa, talauci ko in kula da gwamnati ka iya da harkar ilimi. Kaga an ka tashi kasafi na kuɗi, kasan da ake ba ilimi sai ga cakurkuri ne. Kila a ba harkan wasanni kaso da suke kira lion share ko kuma nasibul asad. To ba kyauta mai ilimi ba. An gane ko? Ko kuma wani abu, ƙalubale na gaba, hankoron ni gaskiya kuɗi nake so. Yaro ya bar karatu, ya fara zuwa Dubai, kaza kaza, karatu ayi ni gaskiya ni gaskiya. To tsakaninku da Allah, tsakanin kuɗi da ilimi wanne ne gaba? Na'am? Muta'akkidun antum? Okay. Malam ya ce ja'alta al-mala fawqa al-ilmi zulman la'amruka fil qadiyyati ma adalta. Injiwa mai ataiya al-Ilbiri yana ga ma Abubakar, Ababakarin da autuka law ajabta ila ya za ƙarshen mun yi daura ta albiya kwanaki ɗaliban ilimi. Yace ja'alta al-ilma al-mala fawqa al-ilmi zulman, kai ne ka mai da wai kuɗi saboda ilimi saboda zalunci kuwa? To la'amruka fil qadiyati ma adalta, wallahi baka yi adalci ba. Wa bainahuma bi nass al-wahyi bawnun sata'lamuhu idha taha qara'ta. Ta iya ce, an gane ko? Madalla. Yace ka mai da kuɗi sama da dukiya, kai zalunci. Kuɗi sama da ilimi. Yace tsakaninsu da bambanci, inda za ka karanta taha za ka gane bambanci. Me yake nufi? Faqur rabbi zidni. Yace mala to da ya kai ɗalibi ka manta da maganar neman kuɗi. Wallahi ilimin nan da ka tara shine kanzul la yafna. Radina qismatal jabbar fina lana ilmun walil juhali malu fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Kuma kana son ilimi da kasala. تمنيت أن تمسي فقيها مناظرا بغير عناء فالجنون فنون وليس اكتساب المال دون مشقة تحملتها فالعلم كيف يكون. Yake cewa in ji mai nuniya, tamannaita an tumsi faqihan munaziran bighairi ana'i faljununu fununu. So kaje ka zama faqihi ana wane sannan ba shan wahala ba cin kwakwa, to hauka kenan buhu buhu fununu. Yace walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammaltaha fal ilmu kayfa yakunu. Ina son iyayenmu mata ku yi koyi da Nana Karima Ummul Karam. In kana karanta Fathul Bari zaka sha mamakinta. Ibnu Hajar yakan hakaito hadisinta, yakan ce haddathatna al-ustadha al-shaykha al-muhadditha al-musnida. Shekarun 100 kafin ta mutu. Malamar Khatib al-Baghdadi ce, duk shekara tana harami, amma ba ta yi aure ba, ikon Allah. Kun fahimta? To amma malama ce ta nunawa da hannu. Muna son mata a samu irin su Karimatu Ummul Karam na an alfahari da ita. Kar ma ka tafi nisa, irin su ainihin Nana Uwar Daji, ‘ya'yan Shehu Usman ɗan Fodiyo. Muna son mu samu mata irin wannan. Murabbiyat, muallimat, muhaddisat, musnidat, rawiyat al-ahadith an-nabawiyya. Muna bukatan wannan.
Na ambaci ƙalubale nawa? Ƙalubale na gaba, kila kuma in koma zuwa ƙalubalen misali mai aiki aka ce. Ƙalubalen ilimi umuman kuma shine me? Wato wani lokaci rashin tawazu kan zalunci ɗalibai. Nuna isa, nema na isa, ina da 'yan akar makallahu ɗina, ina da nawa almajiran, nema mufti ne, nema shaikhi ne, nema kaza kaza ne. Ko ka iska ɗalibi yana jin kunya wai a ce ilimi kaza bai sani ba. To sai mai kuma dan baka sani ba? Ɗaya daga cikin malamai, na mance sunan shi, aka ce da shi, akramakumullah, mecece amsar fatawa ka ce? Wallahi la adri. La tadri wa anta imam kabir? Sai ce kalle ku, da mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana, su ma sun ji kunya ne? Har ku ce ba na jin kunya? To kaga waɗannan su ne ƴan laɓo-laɓo, ƴan gadan zare, kai kuma sai kanka ya kumura ka ce kawai kamisli la alamu. La, ba haka lamarin yake ba, akhil karim. Ban sani ba, and so what? Ban sani ba, ban sani ba. In na sani, na sani. Idan ko baka sani ba, ce ne baka sani ba. Shi ma wannan ƙalubale ne babba a duniyar neman ilimi da ya kamata mu kiyaye. Ina fata an gane ko? Daga cikin ƙalubale da ke damunmu a duniyar karatu a yau, wato akwai abin da ya shafi abin da malamai suke kira adamu tartib, adamu ta'silul ilmi. Shi ilimi zai zama to mu'assal. Ibn Abdul Barr yana cewa inna lil ilmi darajatin wa manaqila wa rutaba, man ta'addaha jumlatan dalla, wa man ta'adda tariqa as-salaf fiha zalla. Shuf, ya ce ilimi na da darajat, yana da manaqil, yana da rutaba. Misali, baka tashi kana son ilimin hadith, kace zaka je ka ɗauko Alfiyatul Iraqi, ba karanta Baiquniya ba, kafara wa sahalu fi ghairi mawdu'in rawaw, ko ba haka ba? Ai malamai sun yi tashili wajen rawaito hadisi ainihin mawdu'i rawaw min ghairi tabyinin wa ra'u bayanahu fil hukm wal aqaidi an Ibn Mahdi wa ghairi wahidi. Me kake so ka ga mana ne? Baka da ainihin abda'u bil hamdi musallin atum, kaje kai tsallake ka tafi tsallan baɗaki kenan. Wannan shi suke kira wanda ke son ya fi kafarsa sauri zai karya kafar. Labudda min at-ta'sil al-ilmi wa at-tahsil. Turidu at-tahsil, labudda min at-ta'sil. Shi zaka fara ilimi daga mataki na ƙasa ƙasa ne tun. An gane? Kana son ilmin hadis, ka ce a ɗauko maka Muwatta na Imam Malik dan ka nuna ka isa. Ai mu bai za mu da Lahallari, ai an daɗe ana karanta. Ya akhi al-karim, qad yujadu fil alhar ma laysa fil bihar. Abinda kai fara da ƙasa. Lokacin da mai martaba sarkin Kano Ado, Allah ji kanshi, yana ɗan liman masjidin Sahaba a unguwarmu 1999, sai to malami za ku karantar? Da ba shi ba ne, wato limamin Kano a lokacin, Kule Idris, Allah ji kansu. Yace mun fara kaza, ce malam ku fara da ƙananan littattafai. Ya ce akar maka alaƙar Musa, muka koma muka ɗauki Lahallari, matatan sallah muka fara. To shine wasu daga cikin ɗalibai suna ganin ai isa ne, a ce ai ya karanta Sahihul Bukhari, ba mu ƙi ba, ai yana karanta Misbahu Zujaja fi Zawaid Ibn Majah, a ce haji manyan, huwa min asqat as-suqata. To wannan shi ake kira wato ‘yan ƙoƙarin nuna kai. Iyaka iyaka an takuna kazalika. Ina fata an gane ko? Ya zamanto akwai at-ta'sil. Idan Arabiya ne, ka fara da misali nahwu wadih, wana me laifi ne? A'a, bari mu ɗauko alfiya.
Bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilanna fi'lin yanjali kaza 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 kaza. Na'am. Wal ismu ma laysa wal harf ma laysa lahu alama faqis ala qawli takun allama. Babu laifi, amma saurin me kake? Tamahal. Na fata an gane ko? Wannan shi ma ƙalubale ne. Dangane da kuma ainihin ilimin boko, daga cikin ƙalubalance-ƙalubalancen a jinkirtar da baka kwalinka, a hana ka. Wani ƙalubalen kuma ka iske ɗalibi ya darasa islamiyya amma ba zai maka larabcin kirki ba. Wannan musiba ce. Hafizin ƙur'ani, kana da kwali, kwalin koko da ƙosai, ba baka Arabiya? Sai arabiyar gada-gada? Ka dinga larabcin Bahaushe. Kun san larabcin Bahaushe? Wallahi innani sharibtul mashaqqata al-yawma. To na sha wahala yau. Sharibtul mashaqqata al-yawma. Allahu akbar. Wallahi ina gani abun kunya ne an takuna hafizan wala tatab al-arabiyya. Bint Adnan lughatuna. Nan ina ba ta matsayi sama da wallahi Hausa da ta haife ni. Allah. أنا أولي العربية المرتبة الأولى فوق الحوسة التي ولدتني، لأن العربية العظيمة الكريمة متعلقة بكتابي وإيماني وبثقافة الإسلامية. عرفتم؟ Waɗannan a taƙaice daga cikin ƙalubalancen kenan. To daga ku saba da ainihin matsa ma kanku larabci. Bari ba ku formula, musamman ma'aura. Ƴaƴanmu da za a aurar da su gobe, sako zuwa gare ka, ango da amarya. In Allah nan gaba ya kaddara aka samu haihuwa, muna fata Allah ya ba ku zurriya, mu samu jikoki, mu ci gaba da alfahari da su. Abu ne muhimmi, barakallahu fikum. Ya zamanto ku tsara ma ƴaƴanku magana da larabci a gida. Allah. Na jarraba don yi min aiki. Ka jarraba. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ka ce kwana 3 kar ai Hausa a gidan, larabci kawai. Kwana 3 a yi turanci tun da ya zama alaƙaƙai. Ka hana wa matan gidan yin Hausa a lokacin. Amma fa kai ma an ka iya ko? Ba ita ce matsala aito. Saboda faqidu shay'i. Cikin minti 5 da ya rage min, shugaban zama, sai kuma ƙalubale ta fuskar sana'a. Wato dole ne sana'a sa'a. Yau idan maganar neman ilimi kake za ka samu aiki, aikin ya ƙare yau, babu. Muna yara a da akan ce lada ladan ɗan boko. A 70s kenan. In kai kwali, kai digiri, za ka samu mota lada, sunanta lada, dattawa kun san wannan motar. Har ana cewa lada ladan, yanzu babu lada ɗin. Ba lada, ba ma la'adatto. So daga ku yi sana'a. Kar ka dogara da ainihin abun nan. Na ga professor a America, a New York, a unguwar Bronx, amma yana sai da abinci, yana da restaurant, sunan su san shi Gala Gala Restaurant, je ka za ka same shi, professor ne kuma. Kada sai ka dinga wani ƙoboroboro, ai ina da digiri, to kuma digirin mai, an riga an kare, an wuce wannan zamanin. Come on. Ka daina zama kana rawa da wani tunanin, an riga an wuce. Professor yana da restaurant. Sai ka je kana da kwalinka na digiri, diploma, kaza ka fi ƙarfinka misali ka yankan farce. Ba za ka je gona ba. Business center, kabu-kabu, kamun kifi, noma, tela, gyartanci, shoemaker. Da wannan ne arna suka mame mana garinmu. Allah kuwa. Yanzu barin tambaye ku, a biredin da kuke ci a tsukin 'yan kaban nan kashi 80 cikin 100, su wa ke yi, mu ne ko su? A ku gaya min tsakaninku da Allah. Ka tabbata? To wallahi mun gode Allah, to kun ƙwace mu. Barin tambaye ku, asibitocin da ke zaune a wannan yanki, asibitoci kashi 80 cikin masu zaman kansu, su ne ko mu? Asibitoci privé, yani private, Su ne ko mu? Kankan kani ina kuke da ihsa'iyat din? Akid? To mun gode Allah. Kayan gyara, qita'u ghiyar, spare part na mota da babura, su ake da shi? Ahsantum, kun yi gaskiya. Su ne. Na yi tambaya kan makarantu masu zaman kansu, private schools, tun daga kindergarten, primary, su ake da su? To wannan ba abin kunya ba ne? Kafa bina aran wa shanara. A ce su ne, su ne, su kai ka isa ka je kudu a ce mu ne, mu ne, mu ne, mu ne? To da ya kamata samu ku tashi a mallaki sana'a, a nemi jari, masu kuɗi ku sako kuɗaɗe ainihin a dinga samun jari, ku ƙarfafa matasa su samu abin yi. Waɗanda suke da dama a gwamnatance su gaya ma gwamnati a ba da taimako, yara a ba su wato jari, kuma jarin da za a ba mu a cire mana riba don ba masu riba mu a cikin harkokinmu. Kusan da wannan, ku buɗe makarantu, ku ɗauko dakkan masana su koyar da turanci da lissafi da ICT, ba fin mu aka yi ba, ƙwaƙwalwa ba ta toka ba ce, in kuɗin kuke buƙata. Sana'a sa'a, kuma karkare na abin da za ka samu. Duk abin da aka je aka yi kasuwanci ka dinga ajiyewa, ka sa ma kanka tsari. Wato muna da mushkila rashin tartibi a rayuwa. Duk mutumin da ya rasa tsari, to wallahi an tsare shi a wani wuri wanda yake ba zai kai ga samun ci gaba ba. Alal misali, idan zaka fara kasuwanci, ka karɓi bashin naira kaza, zaka biya, ka je ka yi ciniki, ka samu riba kaza. Wannan riba ka kasa gida uku mana, kashi ɗaya ka aje, duk rintsi kar ka taɓa shi. Shi kuɗi wani irin wawan abu ne, baka taɓa shi ba kwana biyu sai ga ya girma misali, in ka taɓa kuma sai rushe. To amma sai ka ga wato buƙatar ya kamata in sai waya wadda tafi babba ce ba irin ta kowa ba a gari, ko kuma ina so nima in burge kaza kaza, sai ka iske abu ya rikice ya lalace. Mata a gidaje kuma babu laifi za ku iya sana'a, abin da shari'a bata haramta ku ba, kiwon kaji, injin markaɗa tumatir. In ma kina da digiri ɗinki, mijinki da ki je ki karantar inda zai kare mutuncinki da kamalaki misali. Ki taimaka ma miji game da matsalar cefane a gida alal misali, da kaya da bukatu irin na gida alal misali. Sana'a sa'a, sana'a abu ne muhimmi mu shiga siyasa, amma mai tsafta. A Najeriya siyasa iri biyar ce. Akwai abin da nake kira MPP, Material Political Participation, al-musharaka siyasiyya al-madiyya, kuɗi kawai ake shiga don ita, ita kuma tafiya a ƙasar mu. Na biyu akwai PPP, Positive Political Participation, al-musharaka siyasiyya al-ijabiyya, siyasa irin ta manufa, in kawo masamarin da ke wannan unguwa daman aiki da offer da sauransu. Wannan shine abin da mu shiga saboda musharaka. In muka ce ba za mu yi ba, sai a nemi wasu waɗanda suke ba na kirki ba su shiga su mana abin da yake ba daidai ba. Ina fata an gane ko? Wannan al'amari ne muhimmi, kuma wannan maudu'i ne mai faɗin gaske da ya kamata ba wannan zama ya kamata a yi mu'alajar shi ba. A ƙarshe, kai ango da ke amarya, ‘ya'yana, ‘ya'yanmu gaba ɗaya, ina addu'a Allah ya muku albarka. Waɗanda ba ku zo wannan tudun ba, Allah ya kawo ku. Waɗanda kuke da shi, Allah ya taimake ku riƙewa. Sai dai al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani al-Hudhali, Ahmad, a wata ruwaya wasu na cewa suna tuhumar ingancinta, amma mu saƙon muke kallo kawai. Yace da ɗan shi, ɗana za ka yi aure, to zan gaya maka abu 10, in ka riƙe su za ka zauna da matarka kamar aljannar duniya. Da yake lokaci ya ba zan gaya maka 10 ba, zan faɗi ɗaya ne cikin abin da ya ce da shi. Ya ce, ya ɗana, as-salatu min awkadil wajibati ala kulli abdin, wa ma'a dhalika afa Allahu 'anil mar'ati an as-salat idza kanat haida wa hiya la taqdi as-salat. Ataqdi as-salat? Suka ce alaiha qada'u as-sawmi duna as-salat, in ji fuqaha. Yace ya kai ɗana, tare da girman sallah, tare da muhimmancinta, tare da matsayinta, amma Allah ya yafe mai ya mace saboda uzuri. Kai me yasa ba za ka yafe mata girki da bata yi ba saboda uzurin da bai kai sallah matsayi ba? Fiqhun ra'i'. Saboda bata maka indomi ba sai ka dinga masifa? Kai na indomi na, sai in sallame ki gidanku, sai ka ce tababbe.
Allahul musta'an. To a kiyaye wannan. Kuma ku sani, mace tana buƙatar mi'ara guda huɗu: maskan, mat'am, malbas, mabit. Maskan, ka bata matsuguni; malbas, tufa; mat'am, to girki; mabit, ku kasance a shimfiɗa ɗaya. Ya mace tana buƙatar mutum mai sakin fuska, ba mata wani abusan kamtsarera ba, kullum fuska amurtake. La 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 la. Wa kun bashan kariman zambisatin wa fi man yartajika jamila ra'ayi. Ka yi mata magana mai daɗi: ya habibati, ya raihanata qalbi. Wallahi ina gaya muku gaskiya, ku dinga faɗin haka ga matanku. My darling, my flower of my heart. What is problem? Dan Allah, menene laifin wai? Ma mu tsaya muna wani nuku-nuku, ga gaskiya a fili. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا داود ولقمان الحكمة آتينا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما الكلام ربنا محمود وله الفضل والعلا والجود. Ni dai bayan wannan sukuwa da ingarman doki, to ban san me za a yi gaba kuma. Kuma dai masu shirya wannan tarihi kun san a da biyu kuke. Yawwa. Saboda haka malam alhamdulillahi ya yi sukuwa, ya yi zamiya, wanda ba wanda ya kamata illa mu ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amma dai istijabatan wa ikraman li fadilati Sheikh الدكتور محمد الغالي موسى الشريف, zan faɗi ma ta yassara, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Alhamdulillahi, ƙalubalen matasa akan neman ilimi da sana'a. هذا هو الموضوع، أليس كذلك؟ To mun ji ƙalubale kala, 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 kala. Ba wai ƙalubalen ne abun fargaba ko abun tsoro ba. Ita rayuwa mali'atun bit tahaddiyat. Duk wanda ka ji wani, to ka binciki matakan da ya bi. Lan tablugha al-majda hatta tal'aqa as-sabra. Wato duk wanda ka ga yana cin kwakumeti a yau, to jiya ya ci kwakwa da yawa. Saboda haka, amma da wanda ya ci kwakwa da wanda ya ci kwakumeti a jiya, duk ya zama to khabar kana. Saboda ɗan adam yana da kwanaki guda uku: al-ams, al-yawm, al-ghad. Jiya dai da abin da yake cikinta duka sun zama tarihi. Da wanda ya ci kwakwar da wanda ya ci kwakumeti duka ɗaya suke. Gobe gaibu ce. Wa anta malikud duniya sawa'u, ba wanda ya san wanda zai kai labari, duka lalube yake cikin duhu. To yau ita ce taka. Saboda haka, kamar da muka ji, yana da cikin ƙalubalenmu rashin ribatar lokaci, rashin wato cancana lokaci da kuma fursatul umr. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya kawo, ya lissafo waɗansu gwalagwalan baiwoyi guda biyar, kuma annabi ce lalle ka ribace su kafin su kubce maka. Igtanim shababak qabla haramik, faragak qabla shughlik, sihhataka qabla maradik ko qabla suqmik, ghinaka qabla faqrik, hayataka qabla mautik.
To duka a nan ake walagigi. Mafi yawan matasanmu na yanzu, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Lokacinmu ya tafi a wajen latsa-latsi da leƙe-leƙe da gantali a duniyar intanet. Kuma mafi yawa ba abun alkhairi ake leƙowa ko illa man rahima rabbuka. Saboda haka duk wanda kaga shi ne wani, to ka binciki yadda ya ririta lokacinsa, ya kuma yi amfani da damarsa, ya yi amfani da lokacinsa. Kamar yadda malam ya faɗa, a yanzu mafi yawan matasa sai dai ku wanke 10 ku tsoma biyar, ku yi idgami ko bi gunna ko bi gairi gunna. Ba ku da matsalar maskan, ba ku da matsalar mat'am, ba ku da matsalar malbas, duka iyayenku suke ta ƙoƙari da ku. Kafin mutum ya zo matsayin da ɗan Abdulmun'im insha Allah zai taka gobe, ko a ɗaura mutum kura mai cin tilawar garki. Eh, kamar yadda malam ya ce, tun ana my darling, my sweetheart, my kaza, my kaza, yau da gobe har a kai jallin wato ango mai shara da amarya da mari. Wani masa auren gata, an yi masa gara nasha-nasha, sai dai ya wanke 10 ya tsoma biyar. Ka san zara ba ta barin ajiya. Yau da gobe gara ta kare, aka fara cewa ba magi, ba gishiri, ba kashin miya, ba kaza. To shi kuma bai iya sana'a. Ya fito yana ta lissafin dokin rano, in ji Bahaushe. Ina zai je, me zai kulla, me zai saka ya kawo kuɗin cefane. Wai sai ya kicibus da gungun awaki. Ka dai san a awaki ba wanda ya fi kan irin dan taure. Ko? Eh, bunsuru wannan dattijo ne, ɗan kwicicin nan shi ne za ka ga. Sai ɗan gata ya kalle shi da kyau ya ce, "Bari a yi maka aure dan uwan." To, lallai wannan ƙalubale ne ga matasa. Wajibi mutum ya ririta lokacinsa, kuma wallahi duk gatan mutum ya koyi sana'a. Duk gatan mutum ya koyi sana'a. Ko miliyan 1000 aka mutu aka bar maka, idan baka iya sarrafa ta, baka iya sana'a ba, magana ce ta lokaci. Amma idan ka koyi sana'a, alhamdulillah. Laysa al-fata man qala bi abihi, inna al-fata man qala ha ana za. Tinƙaho da gida ko tinƙaho da iyaye, wannan shirme ne. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu." Abal islamu la aba li siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamim. To haka kai ma idan kana da sana'a, kana da madafa, kana da gari, to ka fi kima da daraja a wajen madam, a wajen darling ɗin taka. Wallahi tallahi, amma a ce kaza babu, a ce kaza babu. Kamar yadda wani malami ana zaune ɗalibai na karatu shi, kai, wai me alaƙar ku da matan ku ne? Yaushe rabon da ku yi musu maganganu na soyayya? Ya ce kowa da kowa ya sa ya tura SMS rabin jimla "I love you" kawai ga matarsa. Mu ga irin amsar da za a turo mu. Suka dinga tura "I love you, I love you, my sweetie, I love you." Can wata sai ta aiko da amsa ta ce wrong number. Wata ta aiko da amsa ta ce, "Oh, cabɗi, yaushe rabon duniya da ayyare." Misali. Wata kuma ta ce, "Munafikin Allah, yanzu aka ka fara zawarci." Wata kuma ta ce, "I love you ɗin banza, I love you ɗin wofi. Sai yanzu ka tuna da." To kaga idan baka riƙe wuta ba, kuma baka da kayan aiki, in ji 'yan siyasa, to babu shakka I love you ɗinka Ba ta da gravity, ba ta da nauyi. Don haka wajibi ne a haɗa karatu kuma a haɗa da sana'a. Kuma bil misali yattadhihu al maqal. Duk waɗannan shirga-shirgan malamai da kuke gani, kamar da malam ya faɗa, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kai alal jadda, tun baka da gemu har kai bakin gemu har ka zo kai fari. Ba haka kawai a banza ba suka samu wannan, ba haka a banza suka samu wannan. Misali, dattijo Malam Gali, da yawan ku wataƙila ba ku san irin kwaramniya da gwagwarmayar da ya sha ba kafin Allah ya kawo shi wannan matsayi. Karatu da zirga-zirga da tafiye-tafiye ciki da wajen Najeriya, da kuma wato hidima ga sunna, tun yana matsayin sakataren ƙungiyar Izala ta Kano a 1980s. Abdulkarim Ɗayyabu yana shugaban Izala bayan rasuwar marigayi a Birnin Kudu. Tun a lokacin ofishinsu yana Beirut Road ake kwaramniya, ake gwagwagwa, ba a maganar Tudun Murtala a lokaci. Ai ina zuwa kansa, ina zuwa kansa. Ai malam, lokacin wato ta Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna. Sardauna aka so bai prime minister, ya ce a kashe ni ku banda cikin musulmi. Tafawa Balewa ka je can a karata da anna. To lokacin shi malam ya zama awwalu safirin Islam zuwa cikin arna, wanda bijimin malamin sunna Sheikh Ismail Idris, Allah ji kansa da gafara, ya tura shi a izalanci, wanda shi yasa in yana feso turanci sai ka ce jikan Mungo Park. Ya je ya zauna a can saboda da'awa. To haka malam ya dawo lokacin da dan uwa Malam Jafar zai tafi Madina. Lakcar mu ta farko a Triumph, awwal masjidin ussisa ala taqwa, akan tafsirin wal asr da kuma durusuha. Haka na tuna lokacin haka nake tashi daga nan je har Fage shagon malam mu yi karatu da kuma muraja'a da sauransu, har muka zo muka yi auren fari. Ya raka ni zance Kaduna, raka shi zance gidan Rabi'a ta Fage. Haka wato malam ya zo ya shiga kwaramniyar a addu'a, har muka sa masa Ibn Mas'ud zamani da wuya ya sati 2 dindi a Kano. Har yanzu Allah kai shi koli kolin da'awa America. Ba haka ake, sai an ci kwakwa ya shabab. Kai kana zaune inuwar safe daban, ta yamma daban. Ai wannan ya wuce ka gan shi da model kaza, wannan ya wuce da smartphone, kana kai Allah kai da moga harawa, ko bai ci ba yayi birgima. To wallahi sai mun zage dantse ya matasa, ya shabab. Bayan auren ne abin nan ba, babban ƙalubale shine riƙe aure da kula da haƙoƙin aure. Kuma a nan musamman a rayuwar mu ta Kano, kun ji tasirin, kun san tasirin kuɗi ko kuɗi, in ba kuɗi ba harka. Su kuma kuɗi da sana'a ake samun su. Allah ya kama Abubakar Gumi wata yana dawafi, sai ji wani Bahaushe na ta addu'a, "Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi." Ya ce, "Kai, ya ka zo gindin magani ne za ka roƙi gafara kana ta roƙon ka roƙi gafara Ubangiji?" Ya ce, ya duba sai ga ya ce, "To aka maka Allah, Allah ka bani gafara, Allah ka yi mun gafara." Sai da ya wuce sun saba, sai ya ce, "Dan malam ba Kano yake ba ne, shi yasa bai san matsalar rashin kuɗi." Ya koma ci gaba da neman kuɗi. To Allah subhanahu wata'ala bai yi kowa ya zama mai kuɗi ba, amma kamar yadda suke cewa, ya kamata ma'aurata su yi musharaka kan abubuwa guda tara ko?
Ka fita da abu uku, kai ango, ta fi ka da abu uku, sannan ku yi tarayya abu. A sau da yawa Malam Bello Usman kan maimaita wannan hikayar ta hikima. Ku yi tarayya kan me? Eh? Addini. Addinu ra'sul amri fastamsik bihi wa daya'uhu a'zamu al-khusran. Addini, duk da cewa ya halatta ka aure ahlul kitab kamar yadda aya ta bayani a cikin Suratul Ma'ida, amma dai ba haka ka so ba. Kai ganin miji ya fi miji kyau. Kai kana tafiya masallaci, ‘ya'yanka suna tafiya ikkilisiya, kaga akwai matsala. Sannan ya kamata a ce kuna da yaren da za ku haɗa tasha, ko da ba yaren ku ɗaya ba. Idan ka je ka auro wata gwari can, kai baka jin yaren ta, ita ba ta jin naka. Kaga akwai matsala. Sai dai a yi rayuwar kura. Sannan ya zama kuna zaune a waje guda. Ko yanzu muke kus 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 kafin na taso. Muna so mu yi wani meeting da malam yau kusan wata 3, meeting ɗin ya gagara. Shi kullum ko dai yana alƙiblar Zazzagawa ko yana Takanawa. Ni kuma ina da alƙibla a Jigawa da kuma ta Kano. Ya muka ce Malam Gali shine ɗan gata, duka alƙiblarsa a waje guda take. Amma mu namu alƙiblar wani lokacin kana can, wani lokacin kana can. To idan ya zamto iyalinka da kai ba waje guda kake ba, akwai matsala. Masu hikima sun ce kar ka auro doguwar mace kuma kar ka auri gajera. A to waye waye san ya auri doguwa? Ba an ce mace doguwa kaza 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 ba? Ma'ana kar ka auro mace mai nisan gari, za ka sha wahala duk sanda wata harka ko sabgata ta tashi. Yawwa, wa shahida shahidun min ahliha. Kaji wani ya ce wallahi kuwa malam. Sannan ko ba a so ka auri gajera wacce ga gida ga gida. 'Yan gulma da 'yan tsegumi da 'yan sa ido za su rikita muku lissafi. Khairul umuri awsatuha. Saboda haka wajibi ne mu kula da waɗannan ƙalubale da aka ambata, musamman yaƙi da kasala da malam ya ta wato sukuwa a kai. Kasala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah da kasala a lokuta da yawa. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل وسوء الكبر. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل والكفر والفقر ومن غلبة الدين وقهر الرجال. Idan ya zamto wato za a haɗa manzon Allah ya gwama kafirci da kuma talauci da lalaci, to babu shakka lalaci yana da hatsari. Wani lokacin sai ka yi kamar kana yi, wallahi sai ka yi kamar kana yi. Wani lokacin ka manta da abincinka, ka manta. Ina jin shigowa ta Kano kenan, ko minti 10 ban yi ba na zarto wajen karatu. Ba a maganar irin su malam. To dole wani lokacin sai ka sarayar da hutunka da abincinka da kuma jin daɗinka, sannan ilimi zai ɗan baka kwata ko fraction nasa. Amma duk wanda ya ce wato zai nemi ilimi cikin sauƙi, ko da kuwa gashi da intanet da komai, to babu shakka ya jahilci tsadar ilimi. Sannan kuma wajibi ne, kamar yadda muka ji, sai mun je gaban malamai mun yi karatu. Man kana ilmuhu min kitabihi fa khata'uhu aktharu min sawabihi. Duk wanda ya zama malamin kansa da kansa, koyi da kanka, to babu shakka jagwalgwalan da zai yi da kwakyariya da kwaro suna da yawa. Wani ya karanta hadisin da yake cewa la yusqi ahadukum ma'ahu fi zar'i ghairihi ko fi zar'i akhihi. Ya tara mutane ya ce, subhanallah, mun yi ta kuskure, ga Annabi ya ce bai halatta ɗayan ku ya yi ban ruwansa a shukar ɗan uwansa.
Ya haramta mutane, ya haramta mutane su riƙa ban ruwa ga gonakin 'yan uwansu. Shi kuma Allah yana nufin kada mutum ya saki mace ya shuka a cikin mahaifarta, kai kuma ka zo ka sake maimaita taka shukar ba tare da ta gama idda. Don haka dole a je makaranta a kiyaye waɗannan adabu a talab da malam ya ambata. Sannan kuma dole wato a sanya tsoron Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. To khairul kalami ma qalla wa dal, لأن الكلام إن طال ينسي بعضه بعضا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في هذا الزواج. اللهم بارك لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. Mu ma Allah albarkaci gidajen aurenmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu zuriya saliha tayyiba. Allah subhanahu wataala ya mana maganin mace-macen aure da kuma gararan ba da ragaita ta yara da 'yan mata. Allah subhanahu wataala masu ɗaɗɗaya Allah ya kai su biyu, masu biyu Allah ya kai su uku uku, masu uku uku Allah ya kai su wato su zama four-star general. Kamar iri na kenan, ban sani ba ana haka ko ina da takwara ko babu. Eh, yawwa, a dai bar kaza cikin gashinta. Amma idan za a yi tono, wannan jin da yawa za su faɗi baki. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ba mu rayuwa mai albarka. Hada-hadar zaɓe da siyasa, Allah sa yi lafiya gama lafiya, zaɓar mana shugabanni na gari. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.